Masu cewa annabi ya mutu, me yasa ayin kenan har yanzu? In ka ce annabi ya mutu, har yanzu ayan ne. In ka je yanzu nan, ka je Raula ko ka duba satellite, za ka gani da ka zo da ya ayyuhal ladzina amanu, kar kai wasa, ba wurin wasa bane. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajahri malam. Annabi shine qiblatu shuhudi. Ko da kaga Wahabiyawa, in ka je Makka, in ka fuskanci kabarin annabi, haram alaik ya haji, istaqbil qibla, haram alaik. Shine aka samu wani daga cikin magarin mutane Laraba, wani sharifi ya zo ya ce, ya akhi, ka ce in fuskanci kibla bar annabi? Ya ce, to ai in baka sani ba, shi Ka'aba kiblan sallah ne, sama kiblan addu'a ne, shi ko annabi kiblatu shuhudu ne, ranar da ba sallan ba ka ba saman ba ƙasa, shi ne kiblan mu ranar kiyama. Sallah zai zo ya tsaya maka ne annabi bai zo ba? Sama zai tsaya maka ne annabi bai zo ba? Mu annabi shine kiblan mu. Kaga ladabi tsakaninka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai kowaye kai, ka taba annabi sai Allah ya taba ka, kowaye kai. Wannan irin su tabbaye daman sandu ya faru saboda an faɗa ma annabi ne, wa ma sahibukum majnun, ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun wa ma huwa bi qawli sha'ir. Duka raddi ne Allah yake wa annabi. In ma an gaya ma annabi wani abu mai kama da aibi, sai Allah ya ce kul, kara kara faɗa, ya allazina amanu la taqulu ra'ina. Allah ya ne. To idan da wani mutum zai taɓa wani a ƙyale shi, ya kamata matan annabi a ƙyale su. Ka san ko kai waye kai, komin sarautanka a waje kake yi, shiga cikin gida sarauta ta kare. A waje dai kayan mutane mazurai, amma a cikin gida bala ba ka isa. Duk akar makalla wanda ake ce maka ka bar shi a waje, kan zuwa gida ba sauran akar makallahu. Yanzu nan ma in akar makallahu ya ce zai ƙaro mata, a ce munafiki. In ya sake ta, a ce bai da hankali.